Malam, ya halatta uwa ta ba wa 'ya'yanta mata zakka tunda ba ita ke ciyar da su ba? Ƙwarai, za ta ba 'ya'yanta zakka, za ta ba mijinta zakka. Kowa ma mace take so ta bashi zakka, za ta bashi, domin ita ba ɗora mata ci da kowa ba a duniya, ita ma ba ɗora mata ta ci da kanta ba. Mace fa 'yar gata ce. Shi yasa wanda ya tambaya ya ce, me yasa aka ce a ba mace gado ɗaya a ba namiji biyu? Aka ce saboda ba ta ci da kanta, ba ta ci da kowa. In an ba ta ɗayan na me? Mu kun an ba mu biyun, a ce ka yi cefa ne, ka biya kuɗin haya, ka yi ɗinkin sallah, ka sai rago, ka biya kuɗin asibiti, ka yi kaza, ka yi kaza. Biyun ana yake karewa, kuma biyun kansu yake komawa, kuma ga ɗayansu can. Mata Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mata yarda, ya ƙara masa yarda. Kun ga da ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan iya ba mijina zakka da kuma marayu da nake riƙe da su? Yace ƙwarai, ba su, ba wa mijinki zakka, ba wa marayunku. Amma kai dokar da aka sa ma, ba za ka ba wa matarka zakka ba, don kai kake ɗaukar nauyinta. Ba za ka ba wa 'ya'yanka ƙanana da kake riƙe da su zakka ba. Sai wanda ka sallama can da gidajensu sun talauce, za ka iya ba su zakka. 'Ya'yanka suna aure ƙarƙashin mazansu can, za ka iya ba su zakka. Iyayenka tsofaffi waɗanda ƙarfinsu ya ƙare, wannan kaga ba zakka za ka ba su ba, sun da su wajibi ka ci da su. Kamar yadda ba za ka ba kanka zakka ba, matanka da 'ya'yanka da iyayenka, waɗannan ai da su ake cin arzikin ma. Kuma arzikin Allah ya baka ne dan kai da matanka da 'ya'yanka da iyayenka. To kuma ka ɗauki zakka ka ba su, kamar ka juya kuɗin ne a kanka. An fi so ka ba wa danginka na kusa da makota waɗanda suke ganin abin yau da gobe. Su ne za su yi Allah ya isa in ba a ba su ba, kuma su ne za su dinga jin haushin kayi kuɗi. Amma kana yayyafa musu tunda suna kusa, kaga an rage musu raɗaɗi da zafin hassada da kuma zafin talauci. Menene matsayin matar da take cewa mijinta zaka ga ƙarshenka, ƙarshenka ba zai yi kyau ba? Ina jin cutar ta yi. In ga mace tana ce maka, ai ba haka haka kawai matarka ba za ta ce maka zaka ga ƙarshenka ba, ranta ne ya ɓaci. Shi yasa ba a son a kai mace bango. Malam, mata suna da haƙuri a dake su, amma fa in ka kai ta garu to kuma tana da wahalar sakowa. Na yi kisa-kisai irin wannan da yawa da yawa na matan da aka kai garu, muka yi su sako suka isa kowa. Shi yasa ka dinga dan ba ta damar da za ta yi numfashi, kada ka ƙure ta. Kuma dama amana Allah ya baka, ya ce ka kula da ita. So da haka ki daina gaya wa mijinki cewa zai ga ƙarshen sa. So don wani abu ya safe sai a ce ke mai ya ce, ke kika yi masa baki. Komai ya miki ki yi haƙuri. So da mijinki ya zama ƙarshe, kin zama bazawara, ƴaƴanki sun zama marayu, kin wa mijinki mummuna addu'a, ya yi miki mummuna addu'a, kun ruguza gidan. So da haka hajiya, don Allah ki yi haƙuri, ki daina cewa mijinki zai ga ƙarshen sa. In dai ba ƙarshen alheri ba ne, don Allah ki yi haƙuri. Kai kuma don Allah ka daina ɓata matar rai har ta dinga maka baka addu'a cewa ƙarshen ka ba zai kyau ba. Da Allah ayi haƙuri, ba ma son mu ji munanan kalmomi, mun fi son mu ji ana wa juna addu'a da yafiya da fatan alheri. Malami ne nake sauraron tafsir a gidan rediyo, sai shiga ban ɗaki ya kama ni, sai na sanya earpiece a kunne, na shiga ban ɗakin da shi ina saurare. Menene hukuncin hakan? Da ka bar shi a waje kana jiyowa daga waje babu laifi. A cikin littafin Qimatu Zamani Indal Ulama, wato matsayin mahimmancin lokaci a wajen malamai, ya ce akwai wani malami saboda tsabar karatu da son karatu da nacin karatu da san ka ai asarar lokaci ba ai karatu ba, idan zai shiga ban ɗaki sai ya samu wani ya bashi littafi ya ce karanta min hadisan nan ina jiwa. Idan ga haddasa na gundaru, shi kuma yana ban ɗaki yana haka na. Saboda wata mas'alan ma ana bayan gida za ta faɗo, kuma yana can yana bayan gida yana tunda dan ka a ce tunda ba a karatun hadisi da Qur'ani a ban ɗaki, to bari ya sa wani ya dinga karanta masa daga waje, shi yana ji, shi yana ji, tunda da ba a hana ji a ban ɗakin ba ko yau, tunda daga waje yake jiyowa. Ko ka kunna Qur'ani kana jiyowa, kaga ba kai asara ba, ko ka sa wani wa'azi kana jiyowa. Amma ka shiga ciki kana karatun ko ka buɗe karatun a ciki, shi aka hana, saboda ban ɗaki gurin zarni ne, da wajen wari, da wajen ɗoyi, da wajen khubsu da khaba'is. Shi yasa ba a son a mai da shi ya zama makarantar karatu ko kuma wajen karanta Qur'ani. To Allah ya sa mu dace. Honorable Yaya Bauchi ya ba da saniya guda ɗaya da buhun shinkafa 50 kg guda uku, kayan sallah na marayu, zani da riga da takalma da lifaya guda 45, kayan maza kuma guda 27. To Honorable Yaya Bauchi, Allah ya saka da alheri bisa wannan gudunmuwa da ka bayar na saniya a yankawa marayu da kuma buhun shinkafa guda uku 50 kg da kuma kayan sawa har kala 40 na maza da kuma kala 27 na mata na maza kai. Allah ya saka ma da alheri. 8,000 daga Alhaji Ɗanlami Tolba, a yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya ya gafarta wa babansa, mahaifiyarsa da babansa. To Alhaji Ɗanlami Tolba, saƙonka ya zo kuma Allah ya saka ma da alheri, ya karɓa kuma ya wa iyayenka gafara. 10,000 daga Alhaji Abdullahi da jamfa da wando a ba marayu. Alhaji Abdullahi, Allah ya karɓi aikinka da kai na 10,000, ya sa maka a mizanin hasana ya kuma saka ma da alheri. 100,000 daga Alhaji Ibrahim Jijji Gaɗam, yana neman ɗan Jijji Gaɗam a haɗe yake kenan, ai kai ka ba da space. Jijji Gaɗam yana neman addu'a akan wata buƙata da ya sa a gaba. To Alhaji Ibrahim Jijji Gaɗam, Allah ya biya maka wannan buƙata ta alheri ya kuma sa ta zame maka alheri duniya da lahira. Kuma saƙonka na 100,000 ya iso, an sa shi a asusu. 50,000 daga women leader na APC Gombe, Hajiya Lumbi Abubakar, a ba marayu. Hajiya Lumbi Abubakar, woman leader, saƙonki ya iso woman leader, Allah ya tabbatar da alheri ya sa albarka, Allah ya karɓa miki. 5,000 a ba marayu. 13,415 daga gidan Isari Doma. To Allah ya saka da alheri. Takalma kafa 27 a ba marayu, kayan sawa a tamfa ɗaya, ƙur'ani bakwai, a yi musu addu'a. To Allah ya amshi buƙatu ya kuma saka muku da alheri. Sai 20,000 da aka samu da 700 daga ɗaiɗaiku jama'a a sa asusun marayu. To kowa Allah ya ga abin da ya yi kuma Allah ya saka masa da mafificin alheri. Kafin mai addu'a, mun yi baƙi daga Kano. Akwai jami'anmu na Darus Sunna Foundation wanda suka kawo mana ziyara, za mu gabatar da su. Akwai shugaban ɗalibai na Darus Sunna Foundation, shine Malam Muhammad Zangina Usman, shugaban makarantar Ubayi bin Ka'ab wanda take renon hafizan Alkur'ani. Akalla duk shekara akan yaye hafizai 50. Akwai 'yan Gombe da yawa da suka haddace Ƙur'ani a gurinsa. Ina Malam Muhammad Zangina yake? Kuma alaramma ne, ya rubuta Alkur'ani izu 60 da ka, kuma limami ne na masallacin Juma'a. To sannan akwai kuma Dr. Jamilu Ajiya. Ina Dr. Jamilu Ajiya? Dr. Jamilu Ajiya lakcara ne a jami'ar Dutsen Ma, Federal Government, kuma shine deputy na Dean na Student Affairs na jami'a din, kuma shi ma jami'i ne a Darus Sunna Foundation. Sai kuma Malam Anas Madabo. Malam Anas Madabo babban jami'i ne a hukumar Hisba, kuma gidansu shine gidan da ake kira gidan Madabo, gidan karatun fiƙihun nan da ya shekara aru aru ana karantar da mutane. To shi jikan gidan ne, kuma shine sakatarenmu na Darus Sunna Foundation, kuma limami ne a masallacin Juma'a na abin nan Sunna da ke Fage. Sai kuma Malam abin nan Malam Muktar Dawanau. Na Malam Muktar Dawanau? Malam Muktar Dawanau shine babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Dawanau, ana kiransa Masjidu Makka. Kuma kun san Dawanau a nan ne aka kafa kasuwa hatsi ta Afirka. Duk Afirka ba inda ake samun hatsi kamar garinsu. Haka yasa za ka ga malaman garin duk ƙosassu ne. Ai kun gan shi a ƙoshe ne, saboda ana karatu kuma ga hatsi nan suto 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 suto. Nan za ka ta ganin tirela tana fakin da wake da gyada da aya da gero da masara da shinkafa. Ita ce kasuwar ta fi kowace girma a Afirka inda ake sauke kayan hatsi. To shi a nan yake, kuma babban jami'i ne shi ma a makarantarmu ta Darus Sunna. To ragowar guda biyun da suke yan Darus Sunna kuma ga sunan kuna tare da su, ga Umar bin Khamis, shi ma ɗan Darus Sunna ne, ga kuma Salahuddin.
Su ne su biyu ga suna ana suna su ne suke kula mana da ɓangaren social media. Shi Salahuddin ya yi karatu a informatic ta Kazaure, sannan kuma ya tafi Malaysia ya je ya karatu a can. Sai shi kuma Umar bin Khamis shi ne yake kula mana da ɓangaren abin da ya shafi Facebook da WhatsApp da sauran waɗannan abubuwan da kuke yawan shiga. To waɗannan su ne baƙinmu. Akwai wanda ya rage ban faɗa ba? Yawa, akwai Abubakar, akwai Mala Abubakar Muhammad, shi yake da makarantar da shi ma duk shekara ana samun hafizan Alkur'ani a makarantarsa, kuma shi ne khadim na Darus Sunna. Duk wanda ya je, duk wanda suka je yan dawa sun je Darus Sunna, dama sai ake su nemi lamba Abubakar. Saboda haka shine wannan inda Allah kuma ya masa basira da hikima kenan, shi ke kulan mana da wannan ofishi namu na Darus Sunna Foundation. Kuma shi ɗana ne, babansa, kakansa da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su ɗaya yake a gurina. To da haka waɗannan su ne jami'an da suka kawo mana ziyara wajen wannan tafsiri daga Kano. Muna musu fatan alheri da addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ya sa an tashi komawa a koma lafiya. Suna tare da mu har zuwa lokacin da za a rufe tafsiri. To muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya sa mu dace. Waɗanda suka rubuto bukatu daban-daban, muna roƙon Allah ya biya musu dukkan bukatun nan. Abin da ke damun mu a ƙasar nan na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, ya Allah ka gyara mana. Zaɓe da yake gabatowa, Allah mun ban maka, ka zaɓa mana na ƙwarai, ka zaɓa mana mutanen kirki ko daga wata jam'iyya suke. Yanzu ba magana jam'iyya, yawa, kowa za a duba wa aka fi so, wa ya fi kusa, wa ya fi dacewa, kawai shi za a zaɓa. Don shi dole ko da daɗi ko ba daɗi, in ma baka zaɓa ba a zaɓa ma, in ma baka yi ba a yi maka. To shi yasa a tsaya a tantance, bayan an tantance kuma a yi addu'a, ka kuma mu sa kwaɗayi, mu sa kishi, mu sa kishi. Duk wanda za mu zaɓa mu tabbatar tsakaninmu da Allah shi ya fi dacewa a inda muka zaɓe shi, tun daga kansila har zuwa sama. Duk wanda za a zaɓa, ba maganan wata jam'iyya guda ɗaya, ISAC ko APC ko ba maganan wannan. Kawai ka duba wanda ya maka, kawai wanda kake kyautata zato. Kada wani ya ƙara yaudara ka da suna wata jam'iyya. Babu magana jam'iyya yanzu, maganan mutum ake yi kawai. Za ka iya yin wake da shinkafa har da yaji. Waccan jam'iyya ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki, waccan ta tsaye da mutumin kirki. Sai a ga a wannan zaɓen ka zaɓi wannan, a wannan ka zaɓi wannan. A ce kai ya ba kayin jam'iyya ɗaya, ka ce wa yake wata jam'iyya ɗaya yanzu? Akwai jam'iyyar da duk mutanen kirki ne a cikinta, daga sama har ƙasa akwai ta. Akwai kuma jam'iyyar da duk mutanen banza ne a cikinta, daga sama har ƙasa. To kaga ashe kenan akwai na kirki an hana su dama a can sai su koma can, wasu an hana su dama a can sai su koma can. Saboda haka mu tsaya, bayan mun yi addu'a mun ba Allah, sannan mu cire son zuciya. Duk wanda za mu zaɓa mu tabbatar tsakaninmu da Allah shi ya fi cancanta, tsakaninmu da Allah shi ya fi cancanta. Don dama akwai good, akwai bad, akwai ugly. The good, the bad and the ugly. Shi kenan. Akwai the best ma, akwai the better ai. Saboda haka sai mu duba, mu cancare, mu caccake, mu cancance. Wanda kuma ya ga kuɗi zai bamu, mu karɓa, tunda muna da buƙatar su. Amma ba dole ne wanda ya ba da kuɗi kuma ya zama shi za a zaɓa ba. Ta iya yiwa mutumin kirki ba shi da kuɗi, wanda yake da kuɗin ko ba da kirki. Da ko muna buƙatar kuɗin ko muna buƙatar mutumin kirki. Shi ko mutumin kirki ba da kuɗin da zai bamu, shi ko wanda ba da kirki kuma yana da kuɗin da zai bamu. Sai mu karɓi kuɗin wancan mu sa a jihu, ko mun zo jarifa mu jefa wancan. An ce wani honorable da muka yi wannan fatawar sai ya ce na ji malamai sun yi mana wata tsiya, sun ce a karɓi kuɗin wanda ba shi da kirki a zaɓi mutumin kirki. To aka zo karɓa kuɗi gidansa sai ya fito maka da izu 60 a rataye. Sai nemi izu 60.
Karansa kenan.
In ka zo sai ya ce ga kuɗi ga ƙur'ani, ka karɓi kuɗi na ka dafa, ni za ka zaɓa. To shine wani ya je an ba shi 100,000 amma fa ya dafa ƙur'ani. To shine ya bugo min waya ce akrama kalla, tsakani da Allah, tsakani da Allah wanda ya bani kuɗin nan, wallahi wanda bai ban ɗin ba ya fi cancanta. Domin wanda bai ban ɗin ba ma da muka je gurinsa cayi gaskiya ni ba ni da kuɗi, kuma wallahi ina da kuɗin ma ba zan ba ku ba. In kun ga na cancanta ku zaɓe ni, in ban cancanta ba ku je ku zaɓi wanda ku ga ya cancanta.
Amma ni na tabbatar muku wallahi ba zan cuce ku ba, kuma ba zan ba da dama a cuce ku ba. To sai aka zo ya ce to yanzu ga shi mun karɓi kuɗin wannan amma mun dafa Ƙur'ani, za ka makalla ya za a yi? Na ce to da ka dafa Ƙur'anin me kace? Na? Alƙawari kai ko rantsuwa? Ice a rantsuwa yi. Na ce to in kai rantsuwa sai ka ga aikata abin da ba shi ba wannan rantsuwa da kai akai ba shi fi cancanta ba, me aka ce ka yi a shari'a?
Kafara.
Kai ka fara a cikin 100,000 sa sai ka siyo mutane wake da shinkafa na 500 500, ka ciyar da mutum 10, kana da 95,000, kuma yanzu kana da rai ka zaɓi wanda kake so. To Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.